Jin magana ne.
Wallahi ni gwaggo ba zan auri Malam Barau ba, kuma idan har baba ya zo ya ce sai na aure shi, wallahi za ku ga cikin dare na haɗa kayana na gudu.
Shigo mana, shigo shigo. Shigo shigo shigo. Yawwa Jummai. Na ce ko hayaƙi ne hana ki ganin baƙi?
A'a, hayaƙi ya hana baƙi dai su gani. Ai gidana aka zo, ni ya kamata a gayar, ba ni zan gaida su ba. Malam, wai me haka ne? To bari ka jin gaya maka, in dai ka ga wannan yarinyar ta shigo cikin gidan nan, to wallahi bana gidan nan. Akan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo, ka kawo mana ita ka ce wai kishiya? To wallahi ba zai yiwu ba, ba za ka yi mana wannan abun ba. Wannan ai cin mutunci ne ma.
Saboda gidanki ne?
Yo, me ya wani abu? Ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. Mai asibiti ya riƙe asibitinsa, mu nan muna nan maganin gargajiyar muke sha. Asibitin lafiya ake bayarwa. Mutumin da zaka je neman magani a baka cuta a da maka da ita. Nan Malam Arma yarsa Hadiza da ake kira DJ, nan aka zo aka ɗauke ta fa riki riki nan a kura suka ɗebe ta suka tafi asibiti. Yarinyar nan gashi nan sai uwar wahala ake sha akan lafiyarta.
Ai duk abin da za a yi ya riga an yi. Don haka wannan ba wata matsala ba ce ba. Kin ga wannan maganin da na shafa mata? To ba irin maganin da baya yi, ba maganin dafin da baya yi. Kin ga yana maganin dafin kare, dafin kunama, kai har ma da dafin maciji yana magani. Don haka za ta samu sauƙi.
Wannan ko ubanta yana da rai uku. Yanzu dai a ce wannan gabjeje yarinya bata isa aure, to yaushe zai aure da ita? Kai, mutanen birni suna rayuwa. To haka yanzu wannan za ta shiga gida zaƙe zaƙe, ubanta ya zo ya shiga ma zaƙe zaƙe, uwar ta zo ta shiga zaƙe zaƙe, ana kallon juna.
In na ce ki bar min gida saboda kina nema ki shiga min iyaka, laifi ne? To bari in gaya miki. Irin Mero a garin nan ga su nan burjik, duk an musu aure, wace ce ta mutu? Ba wacce ta mutu. Ita kanta gyatumarki, ita kanta gyatumarki, lokacin da aka auro ta nawa take? Haka aka tarere ta, shekara na kewayewa aka sirɗaɗo ki.